Asali abin Annabi Yusuf kubutacce ne, amma sai aka jefe shi da wani abu da zai iya yiwuwa da a ce yayin da sata ce, alhali kuma bai ba, sai suka manna masa wannan laifin. To amma na farkon shi ya fi dacewa akan cewa kawai kirkira suka yi suka bashi, kamar da Shaukani ya zaɓa. Fa asarraha Yusufu fi nafsihi, sai Annabi Yusuf ya ƙyale a cikin zuciyarsa. Asarraha, ya ƙyale ta ita mai din. Ko dai antum sharran makanan ɗin nan ya faɗa, amma sai ya faɗe ta a zuci, bai gaya musu a zahiri ba. Kamar irin abu ne mutum ya yi, kai ka gano shi, shi bai gane ba, ba kuma ka so ya gane ka gane, ya ce kai dai ka jiyo, amma ba za ka faɗa don ya ji ba, saboda kana ji ka kata da balle. Saboda ka fa asarraha, wannan kalmar da za a faɗa ɗin, Annabi Yusuf sai ya batta a cikin zuciyarsa, walam yubdiha lahum. To menene ya ɓoye a cikin zuciyarsa? Shine qauluhu antum sharran makana. Wani abu na farko kenan. Ko kuma a'a, fa asarraha Yusuf fi nafsihi, sai Annabi Yusuf wato ya ƙyale wannan batun da suka yi masa na cewa Annabi Yusuf ya taɓa yin sata. To sai Annabi Yusuf ya bar abin, bai mai musu da martani ba. Asarraha Yusuf fi nafsihi, ya kyala batun a cikin zuciyarsa, walam yubdiha lahum, bai ma bayyana musu da shi ba, kamar yadda Ibn al-Jauzi ya faɗa, Allah ya ji kansa da rama. Wannan an samo shi daga Abu Salih an Ibn Abbas radiyallahu anhu. Ai asarra jawab al-kalimati, sai ya ƙyale bai mai musu da martani, har da cewa ya san bai taɓa yin sata ba, amma sai ya ƙyale bai tanka musu ba. Na uku kuma, fa asarraha Yusufu fi nafsihi walam yubdiha lahu. Annabi Yusuf yana da amsa ta magana cewa ya taɓa yin sata, zai iya ba su amsa, amma fa asarraha, sai ya kyala amsar a ransa, ya batta a zuciyarsa, walam yubdiha lahu, bai fito ya bayyana musu. Hala, sai ya ce antum sharrun makana, ku ne dai mafi sharrin matsayi a kai fiye da ni. Ni ko ba komai ban yi ƙoƙarin kashe ɗan uwana ba, kuma satar da kuke cewa na taɓa yi ban taɓa yi ba, kuwa kun yi ƙoƙarin kashe ni, kuma sannan kun zo kun ƙala min sharri, ka kuke bigire na sharri kenan. Wallahu a'lamu bima tasifun, Allah maɗaukacin sarki shine mafi sani daga abin da kuke sifantawa. To mu ɗau darasi daga cikin wannan scenario hat ɗin, wannan fayafayen da aka kawo mana. Abu na farko, kun ga Annabi Yusuf alaihi salam ya sa an yi musu ikirarin sata, kuma alhali ba su yi sata ba su ma. Tunda me sata ne, ta'arifin sata, in aka ce sata from a legal point of view, a musulunci za mu ce from Islamic point of view ko shari'a point of view, shine wani mutum mai hankali ya tafi wani waje da aka ajiye abu wanda dama a al'adance ana ɓoye abu a wurin, ya ɗauke abin ba tare da izinin mai abin ba, ya hauzin abin, sannan kuma ya zama abin da ya ɗauka ɗin nan ya kai ƙimar rubu'u dinar. Wannan ita ce sata. Wannan a shari'ance kenan, wanda a hatta a doka ma ta Bature, duk da cewa akwai bambanci tsakanin ta'arifin sata a penal court da kuma criminal court. Kamar mu a penal court namu na arewacin Najeriya, an kasa sata mataki uku saboda duba da yanayin tsarinmu da kuma addininmu da kuma al'adunmu. Ana kiranta da suna theft a penal code kenan, ta'arifin da penal code ya yi wa sata a sashe na 286. To amma ya kasa ta uku: akwai theft, akwai criminal misappropriation, wanda shi kuma yake sashe na 308, akwai kuma criminal breach of trust, shi kuma yana sashe na 311, wanda duka in ka fassara su, su suke baka ma'anar sata. Amma a criminal court na kudancin Najeriya, Shi gaba ɗaya ya haɗe su a stealing da criminal misappropriation ɗin da criminal breach of trust da theft wanda suke cikin penal code, su kuma su ne a sashe na 200, sashe na 383 na criminal code. Dukkansu sun haɗu akan sai ka ɗauki abu, kuma sai ya zama abin nan ba naka ba ne. Amma akwai abin da ake kira a legal terminology, akwai abin da ake kira niyya, akwai kuma abin da ake kira aiki. Sai waɗannan abubuwan sun haɗu su suke constituting in criminal offense. Da mutum zai zo ya aikata aiki babu mens rea, niyya kenan, to da ba lallai ne a iya convicting ɗinsa ba. Kamar misali, mutumin da ya zo yana cikin tafiya a mota sai ya buge wani ya mutu, ai ya aikata aiki na kisa, amma kuma ba kisa ya taho yi ba. Da haka ba za a kama shi da manslaughter ba, ko kuma abin da ake kira a penal code wannan menene, homicide not punishable with death. To su a nan ka ɗauki abin ka aiwatar da shi akan 'yan uwan Annabi Yusuf. Da farko dai ma tukuna sun ɗauki wani abu ne wanda ba nasu ba? Ba su ɗauka ba. Kuma ita sata ba za ta yi ba sai in akwai action reus, aikin takamaiman aikin a gan shi gashi ka aikata shi. To ala fardu cewa an samu abin a cikin buhunsu, kaddara sun ɗauka. Idan mutum ya ɗauki abu ba bisa saninsa ba, ba a cewa ya aikata laifin. Kamar yanzu misali, muna tare da kai, ina da waya, kana da waya. Wayarka iPhone 16 Pro Max ta tawa ma iPhone 16 Pro Max, kuma duka kalar su ɗaya, komai da komai. Tawa tana aljihuna, kawai da na tashi sai na ɗauki taka na tafi da ita, saboda duka tsammani na ita ce tawa. Kai kuma ka nemi wayar ka karasa, kai reporting, ƙarshe aka buga waya aka same ta a wajena. Satatta ne kenan. Kaga akwai wani abu da karina da take nuna cewa ban kula ba ne na ɗauke ta. Wannan kuma ba za a, in an tashi caji na a ko a wajen shari'a, ba za a ce ana caji ba, za a ce min ɓarawan waya ba, saboda ban na ga dai wayan na aikin ya faru, amma ba da niyyar irin wannan na ɗauka ba. Saboda haka ba za a kira shi da suna criminal misappropriation ba, ba za a kira shi breach of trust ba, ba a kira shi theft ba, ba a kira shi stealing ba, saboda ba asali na yi ne saboda wannan ba. To su kuma nan abubuwa guda uku ne. Na ɗaya dai, da wahala a ce kwanan awo ya kai nisabin yanke, ya kai nisabin sata a shari'ar mu. Na biyu kuma ba su ɗauka ɗin ba. Na uku, in ma sun ɗauka, ba sun ɗauka ne da niyyar su mallaka wa kansu su ɗauke wa 'yancan ba. To amma Annabi Yusuf alaihi salam ya sa an ce musu innakum lasariquna. Wannan ba zai zama defamation of character ba? The defamation of character kuma wannan is a legal offense, laifi ne wanda yake ko da yake tunda tort ne za a ce liability ne, is a criminal liability. To sai malamai suka ce to a nan shi ka Annabi Yusuf ya aka ya kala musu wannan magana? To sai wasu suka kawo amsoshi don a bawa Annabi Yusuf a samu mafita, saboda kakka je ka sa wani abu a cikin zuciyarka ka kalli annabin Allah da shi kuma bai dace ba, dan saboda kai a ba dan Annabi Yusuf ba. Shi Annabi Yusuf ba shi da damuwa. Daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa, suka ce na ɗaya dai, shi Annabi Yusuf shi ya shirya wannan, amma ba shi ne ya ce musu barayi ba. Kawai Annabi Yusuf alaihi salam ya ba da kwaman, ya ce a duba ina kwanan awo. Sai aka to su jami'an da suke kula da kwanan awon su ma ba su san haka ta faru ba. Da suka bincika sai suka ga last mutanen da suka yi mu'amala da kwanan awon nan su ne waɗannan mutanen da suka fita. To za su ba da report na kwanan awo. Kafin su ba da report cewa ya ɓata, ya kamata su bincika su duba. Sai suka ce abu sawun waɗannan mutanen, tabbas duk yanda aka yi su suka ɗauka. Da haka innakum lasariquna, wannan maganar 'yan ma'aikatan Annabi Yusuf ce, ba ta Annabi Yusuf ba ce. Magana ta fita ko ba ta ba? Shi kuma dama ka kai ƙaran mutum akan wani laifi, Ai ba dole dole ne sai ya tabbata ya yi laifin ba. Shi yasa me sunanka? Sunanka plaintiff ko complainant. Ka zo da complaint ne. Shi kuma still wanda ka kawo ƙarar, me sunansa? Ko da a ce masa defendant ko kuma a ce masa me? Kai tsaye ba za a ce masa mai laifi ba, ba za a ce masa ɓarawo ba. Suspect ne, ana suspecting ɗinsa da wannan laifin. Don haka ko dai a kira shi da suna accusant, wanda ake zargi. To saboda haka wannan babu laifi. Innakum lasariquna, ma'aikatan Annabi Yusuf ne suka faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, cajin ya fito ne daga Annabi Yusuf alaihi salam kai tsaye, amma jirwaye da kamar wanka aka yi musu. Ai da suka tashi kidnapping ɗin Annabi Yusuf suka yi. Me kidnapping ne? Shine ka ɗauki mutum, ko kuma ba ma ce kidnapping ba, za mu iya cewa kaman trespass ne. Shine ka tsara mutum a wani waje, ka hana masa 'yancinsa da yake da shi. Wannan by virtue of law kenan. To wannan trespass to person ne, kuma shi ma is a criminal liability. Kuma ta wani ɓangaren ai sace shi suka yi daga wajen mahaifinsa, duk da cewa ya ba su permission na su tafi, amma kuma ƙin dawo da shi ɗin, kamar ko dai sun tsare shi a rijiya a matsayin abduction ko kuma a matsayin trespass, wanda shi ma kuma laifi ne. Don haka da ya ce innakum lasariquna, ku ƴan uwan nan nawa ku dakata, ku fa masu laifi ne, saboda kun taɓa ɗauke ni kuka hana mahaifina ya ci gaba da ganina. Sai zanto yana komawa ne zuwa ga wancan abun, ba wai sharri ya musu ba. Ta yadda da an zo sai a ce ai wancan abun ake nufi, amma wannan ya ɗan yi nisa kaɗan gaskiya. Ko kuma innakum lasariquna, yanayin ku irin yanayin masu sata ne, saboda mai sata za a bincika kayansa a gan shi da wani kaya wanda yake ba nasa ba. Kuma yanzu za a bincika kayan ku a ganku da wani kaya wanda yake ba naku ba, literally za a iya kiransa da suna sata. To wannan da ɗan sauƙi sauƙi ko innakum lasariqun. Amma ta ukun ita ta ɗan fi, ta hudun ita ta ɗan fi zama, ta ɗan fi kama zuciya, shine wannan ba komai ba laifi, kawai Annabi Yusuf yana aiming at, wato yana so ya isa zuwa ga wani abu mai mahimmanci wanda shari'a take so, shine ya sake haɗa kan irin reunion ko ya sake haɗa kansa da 'yan uwansa. To kuma babu hanya mafi sauƙi da zai iya haɗa kansa da 'yan uwansa sai ya ɗan razana su da wani abu. To shari'a ta yadda idan akwai wani abu mai mahimmanci wanda ba za ka isa zuwa gare shi ba sai ka ɗan taka doka koya take, amma da sharaɗi ka kula ba za ka yi damage ba, ko in ka yi damage ɗin za ka biya, to za ka iya yin haka. Wannan shi ake kira alhilatu shar'iyya. Hanafiya sun yi emphasizing akan wannan hilar a kusan da yawa daga cikin abuwab na furu, bal ma abuwab na usuluddin ma a lokacin wata lokacin hila za ta iya zuwa. Kamar misali, a lokacin da aka yi arrestin ɗin manya-manyan malamai a lokacin fitnatu khalqil Qur'an, lokacin da ake cewa sai ka ce Qur'ani makhluk ne, ai wasu malaman suka ringa yin tauriya, hila ce dan su kuɓuta. Ka ce Qur'ani halittarsa aka yi, sai ka nuna Qur'ani, amma kai a zuciyarka ɗan yatsanka kake kallo, hannun farcen naka, sai ka ce haza makhluk, wannan ai halittarsa aka yi, amma kai ba Qur'anin kake nufi ba, wannan kake nufi. Ka ga yaudara ce wannan, amma ita wannan yaudarar tana da kyau don ka kuɓuta da rayuwarka. Duk da cewa Ibn Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'in ya kawo matsalar hila din tana ɗaya daga cikin hanyoyin da shaidan yake buɗe wa malaman fiqhu don samun mafita da yawa. To ya kuma tsawaita numfashi a kanta, musamman hiyal ɗin da ake bi ta hanyar su a rage wani haram da Allah ya haramta, ko kuma a taushe ko a buɗe wata ƙofar wani halal wanda ba halal ba ne asalinsa. Kamar misali hilar da za a ce yanzu mutum ne ya zo ya ce da iyalinsa aika gobe sai ya taki matarsa da rana kuma ana azumi. Jumhur sun tafi akan kawai Kada ya yi saboda saɓo ne. Ya abin da zai yi kawai shine ya yi kafara, ya warware rantsuwar, ya yi kafara. Hanafiya suka ce a kai ya kafara, ai kafara wannan second option kenan, amma first option shine abin da zai yi kawai shine yanzu kawai ya ɗauke ta su tafi Shagari goben Allah kai mu. Kawai yanzu su shirya, tunda ya riga ya rantse. Ina ne ya fi kusa ne a garin da za a ce mutum ya yi tafiya? Duk da cewa kaga a Hanafiya sai ka yi tafiya kilomita 82 zuwa da 4, sannan za ka aje azumi ko za ka yi ƙasar. To ina ne kai kilomita 80 daga Sokoto? Eh, Tambuwal misali. To kawai shikenan, ku yi haƙuri, ku je Tambuwal. To tun daga lokacin in mutum ma ya yi rantsuwa a gida zai take ta ɗin, shikenan kawai dama sai ce to ki shirya za mu je Tambuwal, za ki raka ni. To ya halatta su aje azumi a lokacin, ba sai ya karya rantsuwarsa ba. Sai aka suka ce ai gashi Allah ma haka ya ce da Annabi Ayyub, wa khudh bi yadika dhighsan fadrib bi wala tahnas. Ai wannan hila ce. Kuma gashi Annabi Yusuf a nan ya musu dabara, aka shirya musu wani abu, wani kaidi ne mai kyau domin a yi arresting ɗinsu. Through wannan arrest ɗin za kuma a karkato da hankalinsu, kuma a zo a sake haɗuwa. Sai suka ce wannan hila ce, kuma wannan hila ce mai kyau da ya kamata a ce a yi amfani da ita domin a tabbatar da cewa Annabi Yusuf bai zalunce su ba. Ni wannan ta ɗan fi kama kaina, duk da cewa ina so a dinga yin taka tsantsan a wajen abin da ya shafi hila gaskiya. In ba an samu manya-manyan malamai masana fikihu, masana Allah, masu tsoron Allah, mabiya sunna, in suka yi fatawa akan hila, to na yadda cewa a iya binta. Amma haka kawai duk ilimin mutum in ba an san yana da hattara da tsantseni ba, gaskiya ita hilar nan da yawa in aka ce za a makalkale mata, to za a dinga yin ɓanna a shari'a. To ayyatu hal'iru innakum lasariqun, ya ku wa'annan karabka ko ayari, ku barayi ne. To kaga wannan caji ne ko aka yi musu, amma caji baya tabbata ya zama gaskiya sai an samu cikakkiyar hujja, substantial evidence. Ko musamman idan criminal offense ne beyond reasonable doubt, dole sai ya zama wannan hujjar da ka kawo babu shakka a cikinta. To da wace hujja ce aka yanke wa ɗan uwan Annabi Yusuf sata? Shin ya yi ikirari, ya yi confessing cewa ya yi sata? Bai ba. Kawai ana zuwa sai aka ga kwano a cikin buhunsa, sai aka ce shi ne ɓarawo. To dama laifin sata yana tabbata da mujarradin ganin abu a hannun, ganin abin da ba na mai shi ba a hannunsa. To malaman fiqh suka ce gaskiya zai iya tabbata idan aka samu ƙarina, ko da ba a samu shaida ko rantsuwa ba ko ikirari, in dai ƙarinar tana da ƙarfi, to za a yi isbatin hukuncin sata a kai. Domin wannan ai an ba mu labari ne don mu ji, mu ɗau izina. Kaga nan bada'a bi awiyatihim qabla wi'a'i akhihi thumma istakhrajaha min wi'a'i akhihi. Sannan daga baya aka fito da wannan abu daga cikin wi'a'i akhihi, dan uwan kayan dan uwan Annabi Yusuf. Saboda haka wannan dalili ne da yake nuna cewa idan aka samu karina mai ƙarfi wacce take nuna faruwar laifi, to alƙali zai iya amfani da ita a matsayin hujja da shaida ta tabbatar da laifi akan wanda ake zargi. Wannan matsala ce kuma ta fi alaƙa da kotu da kuma alƙalai da lauyoyi. Kazalika kidna li Yusuf ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki illa an yasha Allah. Wannan duka mun fassara, mun yi bayani a jiya. Na'am, sai Allah ya ce.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده.
Qalu ya ayyuhal aziz.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا.
Inna lahu.
إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين.
Qala ma'adha Allah.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده، إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
Qalu, sai suka ce, ya ayyuhal azizu, ya kai wannan sarki. Gashi a lokacin Annabi Yusuf ai yana minista ne, amma kuma sai suka kira shi da suna al-aziz a matsayin sarki ɗin. In ma dai ko dai saboda wancan sarkin ya mutu, Annabi Yusuf ya maye gurbinsa, ko kuma an cire shi, kamar yadda wasu malaman suka faɗa. Ya ayyuhal azizu, ya kai wannan sarki. Ibn Ashur yake cewa na ɗau bi wasfil azizi imma li anna kulla ra'isa wilayatin muhimma yud'a bima yuradifu al aziz. Ko dai ya zanto duk wani wanda yake kan irin muƙami aka bashi wani ministry, to za a iya kiransa da suna al-aziz. Kamar shi ma wancan din ai an ce ra'isu ash-shurba ne, shine kamar IG nasu, inspector general mu da muke da shi yanzu kenan ana. To shi ma matsayinsa kenan, sai ake ce masa al-aziz. Shi ma kuma sai ya zama Annabi Yusuf da yake ministan abin da ya shafi albarkatu, sai ake ce masa al-aziz, ko da ya zama saboda haka. Wa imma li anna Yusufa dummat ilaihi wilayatul aziz allazi ishtarahu, ko kuma a'a, yanzu Annabi Yusuf ofishi biyu ne da shi, bayan kasancewarsa ministan albarkatu kuma sai aka ƙara masa da kula da jami'an tsaro, tun da gashi shi ya tura ma a je a yi arrested ɗin wa'annan 'yan uwan nasa, kuma wannan duk zai yi, sai ya zama yana da wa'annan capacities ɗin guda biyu. Ya ayyuhal azizu, ya kai wannan sarki, a bisa wa'annan abubuwan da muka faɗa, inna lahu aban, lalle wannan yaro da ka kama, ka sani cewa ɗan uwan nan namu yana da mahaifi shaikhan, wanda ya manyanta, kabiran, shekarunsa sun ja. Sai ya zanto a nan kabiran ɗinnan ta'akidi ne na shaikhan, kamar yadda malaman lugha suka faɗa, ai balagal ghayata fil kibari, ya kai matuƙa a shekaru na girma, ko kuma kabiran, babban mutum ne, gashi tsoho yana da shekaru kuma ga girma na daraja da matsayi. Don haka abin kunya ne a je a ce masa ɗansa ya yi sata an kama shi. Da haka mun haɗu mun yi shawara, fa khudh ahadana makanahu, inda hali a kama ɗaya daga cikinmu a madadinsa. Inna naraka minal muhsinin, lalle muna ganin kai kana cikin mutane masu kyautatawa, da haka ka kyautata mana a yi musanyi. In ya so ɗaya daga cikinmu sai ya karɓi laifin da shi wannan yaro ya, tunda mu ma ba mu san zai yi ba. Ai inna lanaraka mimman yuhsinu wa la yu'amilu bit tahdidi fi wajibin, saboda Annabi Yusuf ya yi musu abin da ya nuna haka. Sun zo neman abinci, ya kyautata musu kuma ya dawo musu da kuɗaɗensu, sai suke ganin cewa ma to wannan a cikin sauƙi ma zai iya musu abin da suke buƙata in suka nema, balle ma kuma abin da suka nema abu ne mai kyau. Qala ma'adallah, Annabi Yusuf yake cewa to ina neman tsarin Ubangiji subhanahu wata'ala, ba zai yi ba an na akhudha, a ce mu kama mutum bai mana komai ba. Ai ba wanda muke kamawa illa man wajadna mata'ana indahu, sai wanda muka tarar da kayan mu a wajensa. Da a ce za mu yi haka mutum bai ji bai gani mu kama shi, inna idan la zalimu, to ai ko kaga da mun zama azzalimai, kuma Allah ya kiyashe mu a ce mun yi zalunci. Wannan shine abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya yi musu ya kuma tabbatar musu. Na'am, sai Allah ya ce
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا؟ ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف، فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله بي، وهو خير الحاكمين.
Falammastai asu minhu, lokacin da suka yi suka yi suka yi aka ƙi abu su abin da suke buƙata, istai asu ai ya isu minhu, wannan an ƙara a wannan alifun da sinun ɗin nan da ta'un lil mubalagha, sun kai matuƙa wajen ɗebe tsammanin za a ba su belin shi wannan ƙani nasu. To a lokacin da suka tabbatar da haka ba za ta yiwu ba, to khalasu, sai suka bar wajen najiyan, suna masu tattaunawa a sirri, irin kaman a ce to shikenan ku zo mu ɗan gana mu yi zancen sirri a nan. To shi ne falan mastai a su minhu, lokacin da suka gama ɗebe tsammani suka tabbatar da cewa ba za su samu abin da suke so ba, to khalasu najiyan, sai suka ja gefe suna ganawa da junansu. Ƙala kabiruhum, sai babbansu ya ce, wasu sun ce sunansa Shamun saboda shi ne babba, Allahu alam dai ga sunaye nan duk da ake ta faɗa, wa'in sun ce Raubil ne. To mun faɗa muku tun a farko cewa dama su waɗannan sunaye nasu wato ba sa cikin abin da shari'a ta bayyana mana da za mu takura kanmu sai mun sani. Abin da malaman tafsiri suke faɗa galibi suna ɗauko shi ne daga littattafan Ahlul kitabi. To khalasu najiyan ay infaradu an ghairihim yunaji ba'dhum ba'dan. Qala kabirum, sai babban su ya ce, alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan, kun manta ba ku da masaniyar cewa mahaifinku fa sai da ya sa kuka yi masa rantsuwa akan cewa za ku zo masa da shi sai dai in an fi ƙarfinku. Kun manta da wannan? Wa min qablu ma farrattum fi Yusuf, kuma za ku iya tuna kafin ai haka kun manta cewa kun yi sakaci akan abin da ya shafi al'amarin Annabi Yusuf, kun karɓe shi a bisa zimma, alƙawarin cewa za ku dawo da shi kuma ba ku dawo da shi ba. To gaskiya ni abin nan da aka yi wa mahaifinmu ya ishe ni, ba ni da ƙwarin gwiwar da zan je in ƙara fuskantar mahaifinmu. Falan abrahal arda, ni yanzu ba zan taɓa barin wannan bigiran na Misra ba hatta ya azana li abi, sai dai in kun je kun gaya wa babanmu, ku gaya masa ni dai na ce ba zan koma gida ba, gaskiya kunya ta ishe ni. In shi ne ya ce in dawo to zan dawo. Aw yahkum Allahu li, ko kuma Allah maɗaukacin sarki ko wani lamari a kaina, in ma dai a ce na mutu kuma Allah ya sa a bani ɗan uwa in ko haka ba zan koma ba. Wa hakimin, Allah subhanahu wataala ko mafificin hukunci da adalci na san Ubangiji subhanahu wataala. To idan haka da ya to sun ba ko kuma in fita dan wannan hukunta hakan ce za ta faru, ko kuma in mutu a wajen. Na'am.
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
Sai ya ce irji'u ila abikum, ku koma wajen mahaifinku, faƙulu, ku ce masa ya abana, ya mahaifinmu, inna ibnaka, lalle ɗan nan naka da ka haɗa mu da shi, saraka, ya yi sata kuma an kama shi. Wataƙila mahaifin nan zai sha mamaki saboda shi bai san ɗansa.
Sata ba. To ku gaya masa wa ma shahidina illa bima alimna. Mu dai wannan shaidar da muka yi ta tabbatar da sata, abin da muka sani kenan, saboda an ciro kwano iri-iri aka gani a ciki. Mu mun hakikance cewa ba mu zo mu sata ba, kuma sai gashi an ciro kwano a cikin kayansa. Da haka iya abin da muka sani kenan, da wannan muka yi shaida. Wa ma kunna lil ghaibi hafizin. To idan kuma dama da wata niyyar ya zo da hanyoyin da ya bi ya ɗau kwana, duka wani abu ne gaibi, mu kuma mu kasance masu sani da kiyaye gaibi ba, ko sa masa aka yi ko shi ya ɗauka. Mu dai abin da muka gani a zahiri, an bincika kayansa an ga kwano, ya aka kwanon ya zo, wannan gaibi ne ba mu sani. Na'am.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Was'alil qaryata, kuma in haka ne ma a je a tambayi mutanen garin, allati kunna fiha, da muka zauna a garin, wal'ira, kuma a tambayi ma'abota raƙuma, allati aqbalna fiha, waɗanda muna tare da su sanda muka fito daga garin. Ai da mu ba mu kaɗai ba ne ba, su ma duk a gaban su haka ta faru. Wa inna lasadiqun, kuma tabbas mu masu gaskiya ne akan abin da muka faɗa maka. To a nan kun ga an ce was'alil qaryata, a tambayi garin. Shi kuma gari an tambaye shi ma ai ba zai iya amsawa. To a nan malamai sun kawo hikimomin da suka sa aka yi haka, kuma akwai ɗan rikici na hatta na aƙida ba a ƙarƙashin wannan aya, tsakanin wanda suke ganin cewa ƙur'ani yakan yi sayan zance, ya yi amfani da ma'ana ta biyu a madadin ma'ana ta ɗaya saboda wata hikima. Misali, yanzu idan na ce maka zaki, ai kowa ya san me zaki, wata dabba ce a jeji mai kaza da kaza da kaza. To amma kuma akan ce mutum namijin zaki ne, abin da ake nufi shine yana da waɗansu sifofi da suka sa ake ce masa haka. To lokacin da na kawo maka waƙar Shata, na ce da ya ce "Lafiya zaki Mamman baban Galadima", shin abin da zai faɗo a ranka, wata shi Mamman baban Galadima wata dabba ce a jeji ko kuma mutum ne? Kaga tun da ya ce Mamman, ba mu taɓa jin wani zaki mai suna Mamman ba. Mutum ne Mamman, amma yake da wasu ɗabi'u da aka sifanta shi da zaki. Hankalinmu ba zai kai wata dabba ba mu ce to ya za a ce wa a'a, kai tsaye sai mu tafi abin da ake nufi shine wani mutum. Wannan tafiya zuwa ma'ana ta biyu, in aka samu wani dalili da zai hana a nufi ma'ana ta ɗaya, shi ake kira majazi. An tsallake ma'ana ta farko an tafi ma'ana ta biyu. Misali, kamar yanzu wani ya zo ya maka wata ɓanna, sai ka ce ka tsugunar da ni. Abin da kake nufi da ka tsugunar da ni shine ka jaza mun jidali kenan za mu ce a Hausa Sokoto, ko ka jawo mun asara. Amma ba za ka fahimci cewa wai an zaunar da kai, an tsugunar da kai ba. Me yasa? Saboda watakila girman al'amarin ya fi ƙarfin a ce tsugunar da mutum a kai. To tafiya zuwa ga ma'ana ta biyu shine majazi, an tsallake ma'ana ta ɗaya an tafi ma'ana ta biyu. Don babu saɓani akwai shi a lugha, a maganar yau da kullum. Amma shin akwai shi a Ƙur'ani ko babu? Wasu malaman sun ce gaskiya babu shi a Ƙur'ani. Dalili kuwa sun yi haka ne kamar su Shekul Islam Ibn Taymiyya dan su rufe ƙofar kan wani ya zo wajen sifofin Allah haka kawai za a iya nufar ma'ana ta farko ya ce ba za a iya ba, a tafi ma'ana ta biyu. Kamar misali, an ce Yahudawa suna cewa wai hannun Allah a ƙuƙumce yake, sai Allah ya ce su ne hannunsu ya ƙuƙumce, shi Allah hannayensa guda biyu a shimfiɗa suke, yana ciyarwa yadda ya ga dama. Sai wasu ce ba zai yi mu ce hannun Allah ba, muka ce hannun Allah ai mun mai da shi halitta kenan, ya za a yi a ce haka? Mu tsallake zuwa ma'ana ta biyu, me ake yi da hannu? Ni'ima ake yi da ita, to mu ce ni'imar Allah. To sai aka ce a ba zai yi ba, ya Allah zai sifarta kansa da hannu kuma sannan ku ce a? Ai suka ce ai saboda larura ta majazi. Ai suka ce to ma mu rufe ƙofar majazin ma babu shi. To masu tabbatar da majazi sai suka ce gashi nan Allah ya ce was'alil qaryata, ku tambayi garin. Shi kuma gari ana tambayar sa ne? Ba a tambayar sa. To.
Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti, Allah ya kansa rahama, ya wallafa littafi akan wannan mas'ala, wannan mana'u wuqu'il majaz sunan littafin kenan. Yanzu an yi ilhaƙinsa da Adwa'ul Bayan, kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba. Adwa'ul Bayan da ya zo kan wannan aya yayi lugude na bayanai ƙarƙashin wannan aya, kuma gaskiya an ka karanta za ka samu gamsuwa sosai da gaske. Haka zalika kuma a cikin wannan usulul fiqh yayi bayanai ƙwarai da gaske sosai masu gamsarwa, kuma ra'ayinsa yana da ƙarfi, duk da cewa an samu 'yansu musamman 'yan biɗa a wannan zamanin suna yin izgilanci akan wannan maganar. Kuma duk da cewa baya cikin ɗabi'a ta an kama sunayen mutane a cikin a mahallin tafsiri, amma na ji wani malami daga cikin malamai a jiya ko shekaran jiya ya ɗauko wannan magana, yana faɗar wata magana da a ciki kamar akwai alama ta gugar zana ko zinɗe ga Shekul Islam Ibn Taymiyya, wai akan cewa a maganar da yake faɗa yana so ya tabbatar maka da cewa su masu Shekul Islam sun sallama cewa akwai majazi, kawai dai ca suka ce a haƙura ka a sallama ɗin don ka a buɗe ƙofar tawilin sifat. Wannan magana ba daidai ba ne, kuma kuskure shi kansa wannan mai faɗar ta yi. Su Shekul Islam har ga Allah a cikin zuciyarsu da kuma abin da suke faɗa a baka ba su yarda da wuqu'ul majaz ɗin ba ne. Kuma haka maganar Sheikh Muhammad Al-Amin take tabbatarwa, saboda yake magana ce ta falsafa mai tsayi. Wani lokacin idan ba Allah ya sa kana da nutsuwa kuma da kyakkyawar zuciya ba, in dama akwai kullacin wasu a cikin zuciyarka, to da ka to sai ka tafi zuwa inda kake so ka isa. Shi wannan malami mai tafsiri a Sultan Bello shi ya fito ya ta wannan maganganun. Abinda Muhammad Al-Amin Shanqiti yake cewa shine, kuma shi ma istimdadan ne li maganganun malamai kafin su, cewa shi majazin nan da ake magana, Balarabe tun da ya fara magana a lugha dama ya kaddara ana cewa haka kuma ana cewa haka, alwada'ul lughawi ne kawai. Ya yadda ana cewa was'alul qaryata ana nufin was'al ahlal qaryati, duk mai hankali yana iya ganewa, ba wai ƙetare wata ma'ana aka yi zuwa wata ma'ana ba, ana faɗa an gane me ake nufi. Kuma dai kai ka san sanin mantiki da falsafa baka kai irin su Muhammad al-Amin Shanqiti ba, Allah ya gafarta musu. Da kuma fahimtar addinin, zunzurutun kishin addini ne da aƙida da kuma yi wa addini hidima da kuma haske da Allah yake jefawa a cikin ƙwaƙwalwa da zuciyar bayansa da ya zaɓa, yasa suka isa zuwa ga wannan natijar. Amma in kana so ka tabbatar da majazin kuma ka tsaya ka ba wa sifofin Allah kariya, wannan wa ya hana ka? Ko mu idan muka zo, mu da muke tafi ka tafi akan wancan ra'ayi, idan muka zo mu ce matsalar nan akwai masu kallanta a kaza, akwai masu kallanta a kaza, amma wanda muka zaɓa shine abu kaza. Saboda haka was'alil qaryata, ku tambayi mutanen garin. Wasu ma malaman suka ce kai kwantar da hankalinka, wannan akwai lisanul hal, akwai lisanul maqal. Da a ce gari yana magana to a tambayi garin ma, in an tambaye shi zai ba da amsa. Ai ko an taratu ibn Shaddad haka ya faɗa, law kana yadri mal muhawarati ishtaka wala kana law alima al kalama mukallimi. Inda dokin nawa ya iya magana to da sai ya kawo karata. Amma akwai lokacin da ya ce washaka ilayya bi abratin wa tahamhumi, ya kuma kawo ƙara gare ni saboda mun yi tafiya, mun yi tafiya, mun yi tafiya. Kamar yadda wani yake cewa shaka ilayya jamali tula sura fa sabran jamilan fa kilana mubtala. Ma'ana law kana lahu an yashtaki lashtaka. Dan haka sai ya zama lisanul hal ake nufi. Da a ce za a iya tambayar gari to a tambayi garin ma. Wal'ira, al'ira raƙuma, to amma ba a tambayar raƙumi ai. Amma Balarabe yakan tambayi abin da ma baya ba da amsa. Ba haka ya ce ba, Zuhair yake cewa falamma fasaba'a, yake cewa na shekararsa 20 yana ta neman gidan wannan matar ya rasa. Falamma arabtu dara qultu li rab'iha ala im sabahan ayyuhar rabb waslami. Yace da na gane gidan sai na tsuguna na ce da gidan, ranka ya daɗe gida, ka kuɓuta daga sharrin masu kawo maka farmaki. Ai ya san gidan ba zai ji ba, amma da mai hankali ne da haka zai ce masa. Haka shi ma yake cewa fa waqaftu as'aluha wa kaifa su'aluna summan khawalida ma yabinu kalamuha.
Sai na tsaya, in ji wannan kenan, in ji Labid ibn Rabi'a, fa waqaftu as'aluha, sai na tsaya ina tambayar wa'annan kufai ɗin da na gani. Sai kuma da kansa ya ce, ba kaifa su'aluna summan khawalida, to ma ya za a mu tambayi abubuwan da suke kurame ne a wajen suke ma ba sa motsi, ma ya binu kalamuha, da za su yi magana ma ba za a ji maganan ba. Ashe kenan za ka iya jingina wani abu ga abin da yake asali ma ba mai yin abin ba ne, amma abin da kake nufi da zai yi magana da haka ce za ta kasance. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari yake cewa inna Allah adhina li jahannama an tatanaffasa fatanaffasat nafasaini, nafasan fi shita'i wa nafasan fi kaza. Har jahannama take cewa ya Ubangiji, akala ba'dhi ba'dan. Sai suka ce ai law takallamat laqalat hakaza, inda za ta yi magana haka za ta ce. Wasu kuma suka ce a lisanu haliha ne ya ƙulu. Wasu kuma suka ce a Allah, inna Allah qadirun ala an yakhluqa laha kalaman, Allah ya kai ya halittar mata zance tunda qadirun ne ala man yasha. Wannan duk yana ɗaya daga cikin amsoshin da malamai suka bayar. Saboda haka maganganu na malamai ba a musu shishigi, musamman malamai na ahli sunna wanda suna yi ne don su ɗora mutane akan kyakkyawan gwadabe. Da haka wasu alil ƙaryatar lati kunna fiha, a tambayi garin da muke ciki, da zai yi magana da zai ba da amsa don a gabansa akai. Wal iral lati aqbalna fiha, raƙuman da muka zo ma da su, su ma a tambaye su, da za su yi magana da za su ba da irin wannan amsar da muka bayar. Akwai kura a cikin wannan zancen? Wa inna lasadiquna, mu dai abin da muka sani kawai gaskiya ne. Na'am.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا، إنه هو العليم الحكيم.
Na'am. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, menene farkon ayar ka karanta? Sake maimaita ta muji.
Was
Qala bal sawwalat, bal sawwalat lakum. Qala, sai Ubangiji ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra. To bal ɗin nan idrabiya ce. Abin da ake nufi da idrabiya shine ana ɓata maganar baya a tabbatar da ta gaba. Misali kamar in ce ja'a zaidun, ashe ba zaidu ne ya zo ba, amru ne, sai in ce bal amru, na fasa wancan, wannan nake nufi. Ko mutum ya faɗi magana ka ce ba haka ba ne, to ba haka ba ne ba gaba ɗayan kasa bal ta nuna ba haka ba ne. Abin da kuka ce min na cewa ɗana ya sata ba haka ba ne, to wannan bal ɗin abin da take nufi kenan, ba haka ba ne. Sawwalat lakum anfusukum amra, kawai dai zukatanku ne suka shirya muku, suka kitsa muku wani lamari na ku zo ku sake yaudara ta kamar yadda kuka yi min akan ɗan uwansa. To amma fasabarun jamil, ba yadda zan yi, haƙurin da zan yi haƙuri ne dai irin wancan wanda na yi kyakkyawan haƙuri na neman lada a wajen Allah da sallamawa abin da ƙaddara ta zo da shi ba tare da na yi raki ba. Amma yadda nake ji a jikina, asallahu an yi atiyani bihim jami'a, yanzu babu Yusufu, babu ƙaninsa, ga wancan ya ce ba zai dawo ba, yanzu 'ya'ya uku kenan ko? To watakila in jarabawar ta yi yawa, to wato maganin jarabawar ne zo, ya kusata Allah ya dawo min da su su ukun gaba ɗaya. Kaga bai ce bihima ba, Yusufu da kuma ɗan uwansa, to akwai wancan babban shi ma kabiruhum. To shi yasa sai ce asallahu an yi atiyani bihim jami'a, ya kusata Allah ya zo min da su baki ɗaya. Innahu huwal alimul Hakim, lalle Allah shine masani game da yanayin da nake ciki, alhakim kuma ƙwararre gwani a cikin tsara al'amuransa. Na san Allah yana shirin tsara min wani abu, tunda ni ban fidda ran cewa duka 'ya'yan nan nawa suna nan ba. Na'am.
وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Wata walla anhum, sai Annabi Yusuf ya fita batunsu, Annabi Yaqub sai ya fita batunsu, ya ƙyale su, ya ba da bai, ya ƙyale su, ya kau da kai daga inda suke. Bayan wannan labari da suka ba shi kenan, wa qala, sai kuma ya ci gaba da yana cewa ya asafa ala Yusuf, ya kai can Bakin ciki na da damuwa ta akan rasa Annabi Yusuf. Wato an motsa masa damuwarsa game da Annabi Yusuf. Ka san soyayya haka take. Duk sanda ka ga wani abu da ya tuna maka da wanda kake so, ko sunansa aka faɗa, sai ka shiga wani yanayi. Wa inni la ta'runi li dhikraki hazzatun kaman tafadha al-usfuru ballalahu al-matar. Yace wallahi ni idan na tuno ki kawai sai in ji ina wata kyarma da makyarkyata, ina zanzana kawai daga tunowa fa, kamar yadda kaga tsuntsu idan ruwa ya dake shi yana zanzana yana makyarkyata, to ni ma haka nake. Sai mutum ya fita hayyacinsa. Majnun Laila ta yi shi wallahi in aka faɗi da ya ji an faɗi Laila ma gaba ɗaya, ko sallah yake yana sallah asuba ma shi manta raka'a biyu ko raka'a takwas ne. Fa wallahi la adri idza ma zakartuha a sintain sallaitu duha am samaniya. Umar ibn Rabi'a yana cikin jifan shedan, wai sai ya hango wacce yake so, yake cewa badaliya min hami sam hina jammarat wa kaffun khadibun zuyyinat bi banani, fa wallahi la adri wa inni la hasibun bi sab'in ramaitu al-jamra an bi thamani. To haka mutum yake, in ka tuna wanda kake so sai ka ma fita hayyacinka, da an ambace shi ko da wani abu nasa ya gifta sai ka shiga cikin damuwa. Shi yasa lokacin da Mutammim Malik ibn Nuwaira ya mutu, Mutammim ibn Nuwaira da ya ga kabari sai ya tuna Malik, sai ya fashe da kuka. Har wasu ke ce masa, kai da Allah, kabari dan uwanka fa ba anan ya mutu ba, a can tsakanin Alliwa da Dakadik anan ya mutu, kai kuma yanzu sai ka zo Madina kana ganin kabari kana kuka. Sai ya fashe da kuka. Shine sai ya saku waƙarsa a ciki yake cewa yaqulu atabki kulla qabrin ra'aytahu liqabrin thawa bayna al-liwa faddakadiki, faqultu da'uni, faqultu lahum innal asa yab'asu al-asa, da'uni fa hadha kulluhu qabru Maliki. Yace wasu na cewa kai kana kuka akan kabarin da gashi can a tsakanin Alliwa da Dakadik, kai kuma ka zo Madina ka ga kabari kana kuka. Sai na ce musu kai bakin ciki ba shi yake tuna mutum bakin ciki ba, damuwa ita ke tadda damuwa. Ku ƙyale ni, duk kabarin da na gani kabarin Malik ibn Nuwaira. To anan wani ne ya ɓata cikin 'ya'yansa kawai sai ya motsa masa da damuwar Annabi Yusuf. Sai ce ya asafa ala Yusuf, ya kai can damuwa ta. Wannan nuduba ce da take nuna ciwon zuciya. Ya asafa ala Yusuf wa biyaddat ainahu min al-huzn, wato idanunsa ibiyaddat yayi fari min al-huzn saboda bakin ciki, kullun cikin damuwa yake, ya cika da bakin ciki. Wa huwa kazim, a cikin haɗiye damuwa yake, ya kuzimu gaizahu, yana haɗiye damuwar tasa, amma kuma dole in ka gani sai ka gane. Me suka ce masa?
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
Qalu, sai suka ce masa, tallahi mun rantse da Allah, tafta'u ai la tafta'u, ba za ka gushe ba, tazkuru Yusufa, kana tuna dan uwan mu Annabi Yusuf, hatta takuna haradan, har sai ka zama hararagarki. Shine idan ka sai ya canja. Shine allazi nahikahu alharamu aw alhubbu aw alhuzn. Wasu ka ce wannan harad din sifa ce da take komawa zuwa ga idansa, ko kuma sifa ce da take koma zuwa ga jikinsa, ko kuma sifa ce da take koma zuwa ga hankalinsa. Idan ka ɗauke ta a matsayin sifa da take koma zuwa ga jikinsa, hatta ta kuna haradan, har sai ka tsimbire saboda tuna Annabi Yusuf. Sai ya zama kenan idza nahikahu alharamu sara haradan, ko idan tabahu huzunun wa fasadat a'da'uhu wa badanuhu sara haradan, ko kuma ya zanto mutum ya zama har ma yana yin waɗansu tasarrufat ba irin tasarrufat ɗin da ya saba ba, ko ya zama yanzu ana saurin tunzura shi, To sai a ce ya zama haradan ke. Wannan ita ce a ƙira'a mutawatira, hatta takuna haradan aw takuna min alhalikina, ko kuma ma ka zo ka mutu. Domin alhalaku a nan yana nufin almaut, kamar yadda yake cewa wuqufan biha sahbi alayya matiyahum yaquluna la tahlik asan wa tajammali. Yace abokanaina sun tsaya a kaina a daidai wannan wajen samaratul hayy din. Gashi na ya ce ni, ya ce ka anni ghadatal bayni yawma tahammalu lada samaratul hayy naqifu hanzali wuqufan biha sahbi alayya. Gashi abokaina sun tsatsaya a wannan shiyar, suna ta ce min yaquluna la tahlik asan, suna cewa kar ka mutu saboda bakin ciki. Kaga alhalak ɗin nan yana nufin mutuwa kenan. Wata jammali, ka yi haƙuri. To hatta takuna haradan aw takuna min alhalikin, ko kuma ma ka je ka mutu. Sai Annabi Yaqub ya ce min:
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Ƙala, sai Annabi Yaqub ya ce innama ashku bathini, ba ta taku nake ba, ina kai kukan damuwata ne. Albathu shine ma fi sadaril insan, abin da yake cikin zuciyar mutum na damuwa wanda bai bayyana da shi ba. Shi yasa a cikin hadisin Ummu Zar'in, wannan matar take cewa zauji in akala laf, ko a menene, zauji in akala laf aw shariba shtaf wa idha taja altaf wala yawwa, shine zauji in akala laf, mijina in ya tashi cin abinci sai ya tanɗe abin gaba ɗaya, kamar in ƙasusuwa ne ma sai ya taune su gaba ɗaya, ba zancen ki zuba mai abinci ya rage. Wa in sharaba shtaf, in kuma ya tashi sha sai ya suɗe abin gaba ɗaya. Wa in taja altaf, in kuma yana kishin gida zai lulluɓa sai bacci. Wala yulijil kaf li ya'lam al-bath, ba zai ma saka hannunsa a jikinki ba, li ya'lam al-batha, domin ya ji meye damuwarki. Kaga inna ma ashku bathi, ina kai kuka da ƙarar damuwata da take cikin zuciyata wacce ba zai ba lalle in gaya muku ita ba, wa huzni, da kuma baƙin ciki na na rasa 'ya'yan nan nawa, ilallahi, zuwa ga Allah. Wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, kuma ni na san abin da baku sani ba, min Allah, daga Allah subhanahu wataala. Ina da tabbashin cewa Allah zai karɓi addu'ata kuma zai dawo min da 'ya'yana. Na'am.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Ya baniya, ya ku ‘ya'yana, izhabu, ku koma garin nan da kuka baro, fata hassasu min Yusufa, ku kasa kunnen ku, ku sa idan ku. At-tahassus shine ka sa kunne ko ka sa idanka, ka ji labari ko ka gani, min Yusufa wa akhihi, game da abin da ya shafi Yusuf da ɗan uwansa. Wala tai asu min rauhillahi, kuma sirrin samun amsar abin da kuka tafi nema shine kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala, domin za ka tafi ka sa ran za ka samu abin da ka tafi nema, wannan shi zai fi sawa ka samu sa'ar abin da ka tafi nema. Innahu la ya'asu min rauhillahi, ku sani cewa ba wanda yake gaggawar ɗebe haso da tsammani daga rahamar Allah. Rauhullahi ay rahmatullahi kenan. Ba wanda yake ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji illa alqawm kafiruna, in ba mutane kafirai ba masu butulci. Na'am.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إنا الله يجزي المتصدقين.
To wannan kusan ita ce gaba ta ƙarshe ta kissar abin da ya faru tsakanin Annabi Yusuf da 'yan uwansa, wanda wannan aya kuma tana da alaƙa da ayoyin da za su biyo bayanta. Don gudun kada mu fassara ko mu ta shauƙin jin abin da zai zo a gaba, za mu taka birki a nan sai Allah ya kai mu karatun gobe da rai da lafiya insha Allah, sai mu tsora daga aya ta 88, sai ya zama mun cike zuwa aya ta 87 kenan. Da fatan Allah subhanahu wataala ya kai mu zuwa gobe. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Allah muna roƙonka da kyawawan sunayenka da sifofinka maɗaukaka, Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ka ba mu ikon bauta maka a irin tsarin da kake so.
آمين.
Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta.
آمين.
Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Allah abin da ya dame mu Allah ka yi mana maganinsa.
آمين.
Abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka sa mu fi ƙarfinsa.
آمين.
Allah ka raba mu da damuwa duniya da lahira.
آمين.
Allah muna roƙonka dukkan wani alkhairi da annabinka shugabanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka, mu ma Allah ka ba mu, muna roƙonka.
آمين.
Allah muna roƙonka dukkan wani sharri da shugabanmu kuma annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsarinka daga gare shi, mu ma Allah ka tsare mu shi.
آمين.
Allah muna roƙonka dukkan wani abu da zai tayar mana da hankali Allah ka kaɗe mana shi.
آمين.
Allah ka raba mu da matsala ta rashin tsaro.
آمين.
Allah ka raba mu da matsala ta tsoro.
آمين.
Allah ka raba mu da matsala ta zulumi.
آمين.
Allah ka raba mu da matsala ta mummunar kaddara.
آمين.
Allah ka raba mu da matsala ta rashin lafiya.
آمين.
Allah ka raba mu da matsala ta talauci.
آمين.
Allah ka raba mu da matsala ta bashi.
آمين.
Allah ka raba mu da matsala ta hassada.
آمين.
Allah ka raba mu da matsala ta rashin sa'a.
آمين.
Allah muna roƙonka ka tabbatar da mu da digadigan mu akan tafarki madaidaici.
آمين.
Allah ka shirye mu, Allah ka shiri bayan mu.
آمين.
Allah ka shirye mu, Allah ka shiri bayan mu.
آمين.
Allah ka shirye mu, Allah ka shiri bayan mu.
آمين.
Allah ka shiri ƴan uwan mu.
آمين.
Allah ka shiri iyayen mu.
آمين.
Allah ka shiri matayen mu.
آمين.
Ya Ubangiji, iyayenmu da malamanmu tarbiyyar da suka yi mana Allah ka saka musu da alkhairi.
آمين.
Jagororinmu na addini da na sunna, tarbiyyar da suka yi mana da tsayawa tsayin daka da suka yi wajen kafa wannan sunna, waɗanda suka riga mu gaskiya Allah ka gafara.
آمين.
Allah ka haskaka kaburburansu.
آمين.
Allah ka ɗaukaka darajarsu a aljanna.
آمين.
Wayanda suke da rai kuma Allah ka ba su tsawon kwana mai albarka.
آمين.
Allah ka raba su da damuwa.
آمين.
Allah ka tabbatar da su akan kyakkyawar tafarki har zuwa mutuwa.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصليت على إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين. آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.